Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muftahu Zirbil, littafi na ɗaya, kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kuwa ke bari aka shekara 20 nan gaba baki haka ba, to ba Muzir zai zo hannun ƙasa ya sare kanki da hannunsa. Ko da aljani Zarbala ya zo na bazancensa, sai Sahila ta kwarara uban ihu, sannan ta sake bashewa da kuka ta ce, "Ai kuwa in dai na cika basarakiya, 'yar sarakai gaba da baya, sai na je har birnin Madiya na kama bawa Muzir na aikata masa abin da ka umarce ni dai. Ya kai wannan ubangiji, wai shin yanzu ba za ka iya taimako na ba? A yanzu na hallaka wannan jariri da na haifa tun gabanin ya girma." Zalbala ya ce, "Ai muddin ubangijin ku Lazzatul Sakaru na nan, ba zan iya yin komai ba ga jaririnki, domin shi ne yake tsare lafiyarsa. Ya ke Sahila, ki sani cewa a duk faɗin duniyar nan babu wani aljani da ya zai mena alaƙa ya face Lazzatul Sakaru. Shi ne babban abokin gaba ta a wannan zamani. Na yi yaƙi da shi aƙalla sau 1000. Duk sa'ad da muka yi yaƙin sai mun kwana 100 muna gwabza, kuma kare jini biri jini muke yi. Bisa dole muke rabuwa. Idan muka rabu sai mun kwana 100 muna jinyar raunukan jikinmu. Har yau har gobe babu wanda ya taɓa samun galaba akan wani. Don haka ki tashi tafi, babu abin da zan iya yi miki face ki je ki aikata abin da umarce ki da yi." Aljani Zalbala na gama wannan jawabi ne ya ɓace ɓat. Ita kuwa Gimbiya Sahila sai ta miƙe tsaye, sun kare zuciya ta yi sallama da boka Hazara ta tafi. Tunda Sahila ta baro birnin Shuruba take ta sake-sake a zuciyarta akan yadda za ta shirya gagarumar tafiya zuwa birnin Maliya wanda ke san nahiyar baƙaƙen fata don suka ba Bunzar ta kashe shi. Bata gushe ba tana wannan tunani sai da ta iso gida. A lokacin ne ta riske wani abin mamaki wanda ya girgiza ta. Ba komai ba ne face garawakin amintattun bayan nan nata guda bakwai, wato Shobil, jere a kwance a ƙofar tarakar Sarki Mikdad. Na tsaye a kansa ya riƙe ƙugu yana murmushi. Sai ta yi kamar ta juya da baya, amma sai ta riƙe. Sarki Mikdad ya dube ta ya ce, "Sannu da zuwa, uwar makirai, ga irin aikin kinan da ya rashin kyau." Sahila ta yi murmushi ta ce, "Ai wannan aiki ya fi gaban tunani, sai dai ni na yi shi da kaina." Ko da jama'a sai idanun Sarki Mikdad suka ciko da ƙwalla ya ce, "Ya ke matata, hakika na cuci kaina tun a farko da na soke a zuciyata bai da kima, kuma har gobe ina matuƙar ƙaunar ki, amma kin sa mini baƙin ciki wanda har abada ba zan iya mancewa da shi ba." Ko da ya zauna a zancen sai hawaye ya zubo daga idanunsa, al'amarin da ya karya zuciyar Gimbiya Sahila kenan. Ita ma idanunta suka zubo da ƙwalla, bata san sanda ta fara zub da hawaye ba. Sarki Mikdad ya wuce gaba ya tafi abin sai batta a nan a tsaye. Duk tana tsaye sai da ta durƙushe ƙasa ta ci gaba da kuka ba sassauta. A daidai wannan lokaci ne Kuyanga Zulaiya ta zo gare ta ta dafa kafaɗar ta ce, "Ya shugabata, ina dalilin wannan kuka naki alhalin kina kan ƙoƙarin biyan buƙatar ki ne?" Sahila ta ɗauko kai ta dubi Zulaiya ta ce, "Ya ke Zulaiya, ke sani cewa har yau har gobe akwai tsananin soyayya tsakanina da Sarki Mikdad, soyayyar da har abada tana nan a cikin jinin jikinmu da zuciyarmu, ba za ta taɓa gushewa ba. Domin inda zan baki labarin yadda muka haɗu da gagarumar gwagwarmayar da muka sha kafin mu yi aure, da kin matuƙar mamaki." Ko da jin wani batu sai Zulaiya ta ce, "Ya shugabata, ina mai roƙonki da ki bani wannan labari don ya zama abin tarihi da darasi a gare ni da sauran mutanen duniya, domin za a yi mamaki irin tsananin soyayyar da kuka yi wacce a halin yanzu kamar babu ita, tunda kun bambanta akan ra'ayi na so da ƙin bawa guda ɗaya, wato Muzir." Siraya ta share hawayenta sannan ta fara labari kamar haka. Ni Sahila na taso yarinya kyakkyawa wacce babu kamar ta a faɗin ƙasar Farisa, kimanin shekaru 14 kenan da suka gabata. Mahaifina Sarki Shabatul Azlam shine akan karagar ƙasar Farisa, kuma ya mallaki dukiya, bayi da barori masu ɗumbin yawa waɗanda bai san iyakar adadinsu ba. Mahaifiyata ko ita ce Gimbiya Ashkatul Ashiriya, ya ga Sarki Shabatul Ikilab na gidan Kisra. A shekarar na cika budurwa 'yar shekara 18, sai mahaifin uwata Shabatul Ikilab na rasu. Yayin da labari ya riski mahaifiyata, sai ta kama da tsananin baƙin ciki. Cikin gaggawa ta shiri ta tafi birnin Kisra. Bayan ta isa can an gama bikin binne gawa, sai majalisa ta zauna ta yanke shawarar cewa an baiwa uwata sarauta, tunda ita kaɗai ce ga Sarki Shabatul Ikilab. Da haka ita ce ta dace da ta gaje shi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗora ta akan karagar mulki. Sai da ta yi wata guda akan karaga sannan ta rubuta wasiƙa ta aika wa mahaifina cewa ga abin da ya faru gare ta, don haka idan yana ganin zai iya baro mulkinsa ya dawo Kisra, shikenan auren su na nan. Idan kuma ba zai iya ba, to sai dai su haƙura da juna. To dama lokacin da mahaifiyata za ta tafi Kisra da ni ta tafi. Don haka ina tare da ita a wannan lokaci. Yayin da wasiƙar mahaifiyata ta riske mahaifina, sai ya aiko da amsa yana mai cewa ya haƙura da aurenta, amma lallai ta ba shi ‘yarsa, wato ni. Wata kuma sai ta ce ba ta san wannan magana ba. Abu dai kamar wasa ƙaramin magana ta zama babba. Har Sarki Sobatul Azmal ya aiko da saƙon ƙarshe cewar ya ba da wata guda a kawo masa ‘yarsa ko kuma ya zo da shirin yaƙi. Wannan batu bai sa mahaifiyata ta karaya ba, ba sai ma da tunzura ta da yi.
Ta ce ita ma a shirye take da yin wannan yaƙi. Haka dai kwana 30 suka cika mahaifiyata bata mayar da ni wajen mahaifina ba. Al'amarin da ya fusata shi kenan ainihin ya gagarumin shiri da mayaƙa 50,000 ya zo bakin birnin Kisra ya kafa sansani. Yayin da labari ya riske sarki Shobatul Azmal na can ya sauka a bayan gari da mayaƙa 50,000, sai ta kyalkyale da dariya ta ce, "Maza a tura mayaƙa 100,000 su murƙushe su." Hakika wannan lokaci birnin Kisra ya fi kowane birni yawan mayaƙa, don haka ana shakkar yin yaƙi da su. Ai ko sa'ad da aka gwabza wannan yaƙi, sarki Sautul Azmal ba su ji da daɗi ba, domin sai da aka kashe kusan dukkanin mayaƙan nasa, shi kansa da ƙyar ya samu ya tsere. Bayan Sautul Azmal ta koma birnin Faris, sai baƙin ciki ya tare masa. Bayan Sautul Azmal ya koma birnin Faris, sai baƙin ciki ya tare masa batutu a zuciya bisa wannan abu da matarsa ta yi masa, wato mahaifiyata. Tun daga wannan lokaci tunanin hanyar da zai biyar ya yi ramuwar gayya kuma ya karɓi 'yarsa da ƙarfin tsiya. Ana nan cikin wannan hali, wata rana sai sarki Sautul Azmar ya sami labarin wani gwarzon mayaƙi wanda ake kira Mikdad bin Musab. Mikdad ya kasance mutum ne mai yaƙi da zalunci a doron ƙasa, kuma ya fito ne daga birnin Misira. Tun bai fi shekara 20 ba ya taso da sadaukantaka da ƙwazo a filin yaƙi. Bisa wannan dalili ne sarkin Misira ya ja shi a jiki har ya ba shi sarautar sarkin yaƙi. Lokacin da Mikdad ya fahimci cewa sarkin Misira azzalumi ne mai cutar da talakawansa, sai suka fara takun sa. A ƙarshe dai sarkin Misira ya shirya wani makirci don a kashe Mikdad. Da yake yana da sauran kwana a duniya, sai ya haye wannan makirci, ya samu ya sulale cikin dare ya bar birnin Misira. Daga wannan rana ya fara haɗa rundunar mayaƙa tasu ta kansu, suna yawo a duniya, duk inda suka zo gifta zuwa ga ana zalunci sai su tsaya su yi maganin azzaluman. Abu dai da kaɗan kaɗan ya girmama, ya zama na Mikdad ya zama ya haɗa rundunar mayaƙa mai yawa da ƙarfi wadda ta shahara ta zama abin tsoro, har ana yi musu kirari da dakarun adalci. Sa'ad da sarki Sautul Azmar ya samu labarin wannan runduna, sai ya aika musu da gayyata zuwa fadarsa. Ai kuwa sai suka amsa gayyatar, inda ya masu tarba ta mutunci da karrama. Wannan lokaci ne kaɗai ta jarumi Mikdad ya ce da shi, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, kai sani cewa ban kira ka nan ba sai don ka yi min adalci bisa zaluncin da tsohuwar matata sarauniyar Kisra ta yi min." Nan da nan ya zayyane masa abin da ya faru tsakaninsu da uwata. Bayan ya gama jawabi, sai Mikdad ya yi shiru yana nazarin al'amarin cikin mamaki. Daga sun sai ya ajiye zuciya ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa hakika matarka ta yi maka butulci bisa gudunka da ta yi don ta sami duniya. Don ta sami duniya, kuma a gaskiya bai kamata ta hana ka ‘yarka ba. Amma ina son idan da hali ka janye yaƙin nan tsakaninka da ita, ka ɗauki haƙuri. Ka yi sani cewa komai daren daɗewa sai ‘yarka ta neme ka da kanta, domin ɗa baya gudun uwarsa, amma mata na iya gudun mijinsu ko kuma miji ya guje matarsa." Ko da jin wannan batu sai ƙwalla ta zuba wa sarki Saubatul Aswar. Ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa zuciyata na ta farfasa a duk sa'ad da na tuna wannan al'amari, don haka ba zan iya haƙura ba. Zan gwammace ba na numfashi a doron ƙasa da dai na zauna a cikin wannan baƙin ciki." Ko da jin haka sai jarumi Mikdad ya shiru yana tunani, ya ma rasa irin hukuncin da zai yanke. Daga can sai ya miƙe tsaye ya fara kai komo. Sannan ya dawo ya zauna ya fuskanci sarki Shaubatul Azmal. Cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya ga wannan sarki, ka yi sani cewa zan iya karɓar maka ‘yarka a hannun sarauniyar Kisra, amma fa za a yi asarar dubbannin rayuka. Ni kaina dole ne na rasa mayaƙana da yawa wanda nake matuƙar so, don haka ba zan iya yin wannan aiki ba." Yana gama faɗin haka sai ya miƙe tsaye ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin da suke gana. Cikin sauri sarki Sobatul Azmal ya miƙe ya ruga gare shi ya sha gaban sai ya ce, "Ya kai Mikdad, ka yi sani cewa idan har ka je wannan yaƙi zan biya diyyar kowane soja naka guda ɗaya da dirhami 100,000. Kuma idan har ka sami nasara zan raba ƙasa ta gida biyu da baka rabi ka mulke ta." Yayin da jarumi Mikdad ya ji wannan batu sai ya tsaya kasa fita daga cikin ɗakin. Ya ci gaba da nazarin wannan al'amari. Daga bisani ya murmushi ya ce, "Na amince." Daga wannan rana jarumi Mikdad ya ci gaba da baiwa sojojinsa horo na musamman bisa wannan gagarumin yaƙi da za su tafi. Sai da suka kwana 40 suna horar da kansu. Shi kuwa sarki Shawatul Azman na ƙara taimakonsu da kayan yaƙi masu yawan gaske. Jarumi Mikdad ya haɗa zuga ta mayaƙa 100,000, sannan suka tafi zuwa bayan birnin Kisra suka yada sansani. Nan take rubuta wasiƙa ya aika da ita zuwa ga mahaifiyata, wato sarauniyar Kisra. Ba zan taɓa manta da wannan rana da aka kawo wasiƙar jarumi Mikdad ba. A lokacin mahaifiyata na zaune a fada, an kewaye ta ana zartar da harkokin mulki. Ni ko ina zaune dab da ita. Kawai sai ga wani gwarzon jarumi sanye da tufafi na kayan ƙarfi ya shigo cikin fadar riƙe da wasiƙa. Da zuwa ya faɗi ya kwashi gaisuwa da sarauniya, sannan ya ba da wasiƙa yana mai cewa, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ni manzo ne daga jarumi Mikdad, shugaban dakarun adalci. Don haka ga saƙon nan daga gare shi." Nan take sarauniya Ashkatul Ashiriya Ta ba da umarnin a buɗe wasiƙa a karanta ta. A wannan lokaci idan mutum ya ga yadda na kwakwami mahaifiyata ina annashuwa, ya san cewa ni cikakkiyar 'yar shagwaɓa ce. Nan dai magatakarda ya warware wasiƙa ya fara karanta kamar haka. Takarda daga jarumi uban jarumai kuma shugaban dakarun musulunci Miqdad bin Mus'ab. Zuwa ga sarauniya Ashikatul Ashiriya. Bayan gaisuwa, ladabi da biyayya a gare ki ya wannan sarauniya mai cikin mulki da girman ƙasa. Ina mai sanar da ke cewa na yada sansani na mayaƙa na mutum 100,000 a bayan birnin ki. Ina mai shawartar ki da ki bani 'yarki Gimbiya Sahila cikin ruwan sanyi don na sada ta da mahaifinta Sawatul Azlam. Idan kuwa kin ki, zan yaƙe ki da ƙarfin tsiya na tura ki daga kan karaga, sannan na kama ki kina mai ƙasƙanta na tafi da ke zuwa ga sarki Shawatul Azlam don ya yanke miki hukunci bisa cin amanar da ke yi masa. Da fatan za ki ɗauki wannan shawara ta, domin an ce hanyar lafiya a bita da shekara. Yayin da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙa, sai sarauniya Ashikatul Ashuriya ta bushe da dariya ba kakkauta har zuwa wani lokaci. Daga bisani kuma sai ta yi shiru tana mai murtuke fuska cikin tsananin fushi, ta sa aka rubuta martanin wasiƙa kamar haka. Daga sarauniyar duniya kuma dodonniyar sarakai, Gimbiya Ashikatul Ashuriya, zuwa ga jarumi uban jarumai Miqdad bin Mus'ab. Ya kai wannan dillalin mutuwa, kai sani cewa faɗa da zaki ba abin wasa bane, domin shine sarkin ƙarfi. Ina mai sanar da kai cewa na fi gaban wulaƙanci kuma ni warki ce daidai da ƙugun kowa. Idan baka taɓa ganin kogin jini ba, to za ka gan shi idan har kai kuskuren fito na fito ne. Ina sanar da kai cewa wannan 'yan sakin sojojin da ka zo da su ba su isa komai akan zaratan dakaruna ba. Ina mai shawartar ka da ka tafi neman gudun rai. In kana da muradi ka biya ka kwashi garaɓasa. Sa'ad da wasiƙa ta riski jarumin Mikdad da dakarunsa, sai suka kama dariya, domin gani suke cewa wannan surutai ne kawai na suka baki don tsoratarwa. Mikdad ya sake aikawa da martani cewa ta fito da mayaƙan nata gaba ɗaya da take takama da su a kafsa yaƙi gobe da safe. Ɗan saƙon da ya kai wannan batu bai dawo ba a raye face ga wasu aka ɗoro akan doki tare da guntun bayani akan takardar cewa gani nan bisa kanka, ƙaramin ƙwaro mai taurin rai, mai taurin kai. Hakika da kai da jama'ar ka za ku yi nadama irin wacce ba ku taɓa yi ba a rayuwarku. Ko da jarumin Mikdad ya ga gawar wanzansa da kuma martaninta, sai ransa ya baƙi ƙirin, zuciyarsa ta kama ta farfasa, ya ji kamar ya afka garin take. A wannan rana dai bai rintsa ba gari ya waye. Shiri kawai yake da mugun nufi, har ma ya ƙudurce a ransa cewa ya yanke kan sarauniya Ashikatul Ashuriya ya tafi da shi zuwa ga sarki Sawatul Azman. Abin da bai sani ba shine ya turo bala'in da bai taɓa ganin kamar sa ba a rayuwa. Kashe garin kuwa, tun kafin gari ya haske, dakarun Ashikatul Ashuriya suka fara fitowa ƙofar gari suna layi. Daga inda su jarumi Mikdad ke tsaye suna iya hango dakarun. Tun suna lissafa adadin dakarun har lissafi ya ƙwace musu. Kafin sa'a guda dakarun sun cika filin daga nesa, sai ke tsammanin miliyoyin duwatsu ne a zube. Ko da ganin wannan mayaƙa sai dakarun Mikdad suka karaya. Shi kansa jarumin Mikdad sai da zuciyarsa ta sosu. Ƙwarin zuciyar da yake bashi da yake da shi. Shi kansa jarumin Mikdad sai da zuciyarsa ta sosu. Ƙwarin zuciyar da yake da shi da fari ya dasa shi. Babban mayaƙinsa wanda ake kira Bukafatu ya matsa kusa da shi ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa adadin mayaƙan nan ya ninka namu sau 10. Tabbas za su kai miliyan 1. Ina ganin zai fi kyau mu janye yaƙin nan, domin an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi." Cikin tsawa da fusata jarumi Mikdad ya dubi Bukafatu ya ce, "Shin mun taɓa gudu ko ja da baya a filin daga?" Bukafatu ya ce, "A'a." "Shin mun taɓa yin yaƙi ba mu samu nasara ba?" Bukafatu ya sake cewa, "A'a." "Shin a cikinmu akwai matsoraci?" Mikdad ya tambaya a karo na uku. Bukafatu ya ce, "Babu matsoraci a cikinmu. Mun fito da zuciya ɗaya. Ko mu mutu ko mu rayu, ba za mu juya abokan gaba baya ba." Sa'ad da jarumi Mikdad ya ji wannan batu sai ya ɗan guntun murmushi ya dafa kafaɗar Bukafatu. Ya ce, "Na yarda, na yarda da ku, na yarda da kaina. Menene? Mu ne maza masu daka maza gumba a hannu. Mu ne mala'ikun dare masu tarwatsa alkarya. Kuma mu ne kaifi da tsini maganin fata mai tauri." Ko da jarumi Mikdad ya zo nan a zancensa sai ya zare takobinsa ya ɗaga ta sama ya kirari da ƙarfi yana mai cewa, "Dakaru!" Su kuwa mayaƙan nasu suka amsa gaba ɗaya da faɗin adalci. Sai da ya wannan kira sau uku sannan ya zaburi dokinsa a guje ya nufi sansanin abokan gaba. Ai kuwa sai su ma jama'ar tasu suka rufa masa baya. A yayin da dakarun Ashikatul Ashiriya suka ga jarumi Mikdad sun taho gare su, sai su ma suka yi sukuwar rubdugu suka rufe su. Banda ihun mazaje da ƙarar kofatan doki da hayaniyar su, babu abin da ake ji. Ƙura kuwa ta tashi ta turnuƙe sararin samaniya. Mazaje suka ci gaba da hankoron haɗuwa don kuwa Hannunsa raɗaɗi yake. Ko da aka haɗa tsakiya, wato aka yi karan batta, sai wuri ya hargitse, aka fara sara da suka. Ƙarar karfiyar ƙarafa ta cika kunnuwa, rurin maza ya yawaita gami da hayaniyar dawakai. Sai da aka yi na ana yaƙi a wannan rana, duk inda ka duba filin daga gawarwaki ne birjik kamar yabanya. Jini kuwa ya zama abin ado a ƙasa da cikin mutane. Hakika a wannan kowa ya gane kuransa, daga mutanen jarumi Mikdad har mayaƙan sarauniya Ashikatul Ashiriya, domin babu ɓangaren da bai yi mummunan asara ba. Ɓangaren Mikdad sai da aka kashe masa jarumai 30,000, ya zama na saura su 70. A ɓangaren dakarun Ashikatul Ashiriya kuwa mutum 300,000 ne suka salwanta, ya zama na saura 700,000. A wannan yaƙi dai jarumi Mikdad da jarumi Ukashitu ne kaɗai ba su samu rauni ba. Bayan Ukashitu akwai wasu zaratan jarumai guda shida waɗanda Mikdad ke matuƙar taƙama da su kuma yake matuƙar ƙaunarsu. Daga cikinsu akwai Maharas, Ubayy, Sariq, Makauzar da kuma Mukaifa. Gaba ɗayan wannan jarumai sun taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi, domin su ne jigon nasarar da sai Mikdad suka samu. Ko da magariba ta doso, sai aka buga tambarin tsaye da yaƙi, kowace runduna ta koma sansaninta. A sannan ne aka fara ɗebe gawarwaki don binnewa. Kowace runduna ta koma sansaninta. A sannan ne aka fara ɗebe gawarwaki don binnewa. Su dai su Mikdad a nan ne suka yi sansani, suka haƙa kabarurruka, suka binne mutanensu. Su kuma mutanen Ashikatul Ashiriya cikin gari suka tafi da gawarwakinsu. Lokacin da labari ya riske sarauniya Ashikatul Ashiriya cewar an kashe mayaƙan tare guda 300,000, sai hankalinta ya ɗuguzuma, ranta ya ɓaci. Nan take ta tara da dukkanin 'yan majalisarta da manyan zakakwaran mayakanta waɗanda ake takama da su a garin a cikin fada don tattaunawa. Sarkin yaƙin birnin wanda ake kira Haiman bin Kairo ya kasance ɗan uwan sarauniya Ashikatul Ashiriya na jini, domin uwansu ɗaya. Haiman bin Kairo ya kasance gwarzon jarumi na gaske, kuma ya gaji jarumtaka a wajen mahaifinsa ne. To amma da yake shi ma matashi ne mai ƙarancin shekaru, shi yasa ba a yi masa sarautar birnin Kisra ba, sai aka bai wa yayarsa, wato Gimbiya Ashikatul Ashiriya. A wannan lokaci shekarun Haiman ba za su wuce 22 ba, kuma ya kasance kyakkyawan saurayi mai kurjini da cika ido. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya cika jarumi Haiman. Ya kasance mai matuƙar biyayya ga 'yar uwarsa, kuma baya son abin da zai sosa zuciyarta ko kaɗan. Lokacin da sarauniya Ashikatul Ashiriya ta zauna tare da su Haiman don tattaunawa bisa wannan mugun yaƙi da aka fafata, kuma ya yi ba zato, sai ta dube su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Ya ku dakarun ƙasar Kisra, ku yi sani cewa zuciyata ta farfasa take za ta ƙone bisa wannan yaƙi da aka yi, kuma dakaruna sun bani kunya. Ya za a ce mutum 300 kacal, mutum 100,000 kacal sun yi faɗa da mutum miliyan 1, kuma har su kashe mutum 300,000? Shin dakarun na bacci suke yi a filin yaƙi, ko kuwa ba su da makamai ne?" Ko da wannan tambaya, sai kunya ta kama fadawan nan gaba ɗaya, suka sunkuyar da kai ƙasa. Aka rasa wanda zai ce uffam. Da can sai Haiman ya ɗauko kai ya dubi sarauniya cikin biyayya ya ce, "Ya ke yayata, ki sani cewa idan za a kwana 1000 ana wannan yaƙi ba za mu samu nasara ba, muddin jarumi Mikdad da manyan sadaukansa guda bakwai na tare da shi. Waɗannan sadaukai guda bakwai sun haɗa da Ukashitu, Maharaz, Ubayy, Sariku, Makausar da Makaifa. Gaba ɗayansu abokai ne, sun san ni, na san su. Sani ba na wasa ba, kuma akwai aminci mai ƙarfi tsakanina da su. Wannan ne yasa na kasa fita filin daga na tare su. Ki sani cewa sai da na shekara 7 tare da su muna karɓar horon yaƙi a can birnin Rum. Ya ke uwata, ina sanar da ke cewa ni kaɗai ne zan iya shirin da za mu sami nasara bisa wannan yaƙi, amma fa bai zama lallai ba ni ma na rayu a wannan yaƙi. Na rantse da kabarin mahaifinmu ba zan bari a yi miki wulaƙanci ba muddin ina numfashi a doron ƙasa. Dole ne na kare martabarki da martabar ƙasata da kuma martabar jama'ata. Ina mai kira a gare ki da kwantar da hankali, ki sani cewa gobe zan fita filin daga, kuma zan zaɓo zakakurai daga cikin baradena waɗanda nake ganin da su ne zan iya tunkarar jarumi Ukashitu. Hakika in dai muka kawar da su Ukashitu, mun karya lagon jarumi Mikdad. Sai na kawo shi da hannuna na gurfanar da shi a gabanki." Ko da jin haka sai Ashikatul Ashiriya ta miƙe tsaye ta rungume shi cikin farin ciki, sannan ta kama kuka tana mai cewa, "Kai ɗan uwana, idan har rayuwarka za ta zama cikin haɗari, gwara na janye wannan yaƙi, domin kai kaɗai ka rage min a duniya. Ka sani cewa ba mu da sauran 'yan uwa ko dangi." Sa'ad da Haiman ya ji wannan batu sai 'yar uwarsa na 'yar uwarsa, sai shi ma jikinsa ya sanyi, bai san sa'ad da ya fara zubar da hawaye ba cikin damuwa. Ya dube ta ya ce, "Ya ke 'yar uwata, Ya sani cewa abin kunya ne ga babban masarauta kamar tamu a ce ta ji tsoro ta janye yaƙi. Haka kuma raini ne abin da jarumi Mikdad ke nufin yi a gare mu. Na haka dole ne mu kare mutuncinmu ta kowane hali. Ba gudu ba ja da baya, ko ruwa ko iska, sai mun ga bayan maƙiya. Tabbas yau mijinki Sarki Shobatul Azman, wanda ya kasance babban masoyinki a da, yanzu ya zama babban maƙiyinki. Kuma ba komai bane ya haddasa hakan ba face hasada da ƙyashin ganin ke ma kin zama sarauniya mai mulkin babban ƙasa kamar sa. Haka dai Haiman da Ashikatul Ashuriya suka ci gaba da tattauna wannan al'amari har zuwa wani lokaci, sannan aka tashi daga majalisa. Kowa ya kama gabansa. Duk wannan tattaunawa da aka yi, ni da ina laɓe ina sauraro. Na haka sai hankali na ya ɗunguzuma, na shiga tunani a raina cewa ba zan taɓa bari rayuwar ɗan uwan mahaifiyata ta salwanta a wannan yaƙi ba.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa